Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji Gwamna Abba Kabir Yusuf ya ce bashi da masaniya kan bayar da kwangiyar samar da magunguna a ƙananan hukumomi 44 da ke faɗin jihar. Gwamna Abba Kabir Yusuf ya rantsar da Manjo Janar Muhammad Inuwa Idris mai ritaya a matsayin kwamishina a sabuwar ma'aikatan tsaro da harkokin cikin gida da aka ƙirƙira. Idan wani ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na ruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Gwamna Abba Kabir Yusuf ya rantsar da Manjo Janar Muhammad Inuwa Idris mai ritaya a matsayin kwamishina a sabuwar ma'aikatar tsaro da harkokin cikin gida da aka ƙirƙira. Gwamnan ya bayyana ma'aikatar da kwamishinan zai jagoranta yayin ƙaddamar da 'yan majalisar gudanarwa na majalisar na Jami'ar Kimiyya da Fasaha ta Aliko Dangote da ke Udil da Jami'ar Yusuf Maitama Sule da Kwalejin Kimiyya ta Kano. Aminiya ta rawaito cewa watanni 5 da suka gabata ne Gwamna Abba Kabir Yusuf ya kikiro da sabuwar ma'aikatar, amma bata sanar da kwamishinan da zai jagorance ta ba sai yanzu. Ana iya tunawa Manjo Janar Idris na cikin jerin sabbin kwamishinoni da Gwamna Abba Kabir Yusuf ya miƙawa majalisar dokoki Kano domin amincewa. Manjo Janar Idris ne tsohon kwamandan makarantar horas da dakarun sojoji da ke Kaduna, inda kuma ya riƙe makami daban-daban a tsawon shekara 30 da ya shafe yana aikin soji. Bayan ritayarsa daga aikin soji, ya riƙe makami a magatakarda a jami'ar Baze da ke Abuja. Manjo Janar Idris yana da shaidar digiri na biyu har biyu a jami'ar tsaro ta ƙasa da ke birnin Washington a Amurka. Hakan kuma ya yi karatu a cibiyoyin tsaro a Birtaniya da Pakistan. Ya karɓi lambar yabo ta zinare a sanadiyar shafe shekara 30 yana aikin soji. A yanzu Manjo Janar Idris shine kwamishinan tsaro da harkokin cikin gida na farko a jihar Kano. Gwamna Abba Kabir Yusuf ya ce ba shi da masaniya kan bayar da kwangilar samar da magunguna a ƙananan hukumomi 44 da ke faɗin jihar. Abba Kabir Yusuf ya musanta labarin kwangila da aka ce an bayar a kwanan nan don samar da magunguna ga ƙananan hukumomi a hukumomi 44 a jihar. Hakan na kunshe ne a cikin wata sanarwa da aka baiwa manema labarai mai ɗauke da sa hannun kwamishinan yaɗa labarai Baba Halilu Dantiye da sakataren yaɗa labaran gwamna Sanusi Bature da Wakin Tofa. Sanarwar ta bayyana cewa gwamnan ya umarci shugaban hukumar karɓar korafe-korafen jama'a da yaki da cin hanci da rashawa ta jihar Kano da ta gaggauta bincike wannan zargi tare da bayar da rahoto sakamakon da ya dace domin ci gaba da ɗaukar mataki da ya dace. Gwamna Abba Kabir Yusuf ya buƙaci al'umman jihar Kano da su yi haƙuri har an kammala bincike. Hakan ya biyo bayan bidiyon jarumin barkwanci Bello Galadanci, wadda aka fi sani da Ɗan Bello, inda aka ga ya jawo wa gwamnatin jihar Kano zargin badakala. Kwanakin kaɗa bayan yin bidiyo yana zargin Murtala Sule Garo da Hafsat Ganduje, Ɗan Bello ya koma gan gwamnati mai ci ta jam'iyyar NNPP. A wani bidiyon da ya wallafa a shafukansa na sada zumunta, Bello Habib Galadanci ya yi zargi an ba da kwangila ba tare da an bi ka'idodi ba. Bidiyon Ɗan Bello yana tuhumar gwamnatin Abba Kabir Yusuf da karkatar da naira miliyan 10 a hannun kowace karamar hukuma daga waɗannan makudan miliyoyi da ake biyan wani kamfani kuɗi a duk wata da nufin samar da magunguna a sabbin daga waɗannan makudan miliyoyi da ake biyan wani kamfani kuɗi a duk wata da nufin samar da magunguna a asibitocin jihar Kano. Da aka yi hira da shi a shirin siyasa na Daily Politics a tashar Trust TV, Ɗan Bello ya bayyana abin da yasa yake tonon silili. A hirar ne aka yi yana cewa manufofin gwamnatin tarayya ba su aiki, ke ya soki yadda ake raba abinci da sunan kawar da talauci. Matashin dai ya ce zai so a kai shi kotu saboda yadda yake fallasa masu mulki. Ya ce hakan na nuna tasirin bidiyoyin da yake yi. Tsohon ɗan jaridan ya nuna wannan kamfani mai suna Novoment mamallakin wani ɗan uwan Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ne. Gwamnatin ta maido da tsarin rabawa marasa lafiya magunguna kyauta a asibitoci. Idan ikirarin Ɗan Bello ya tabbata, kamfanin na kusa da tsohon gwamnan Kano kuma uban gidan Abba Kabir Yusuf yake cin moriyar tsarin. Watakila wannan miliyoyi da ake biyan kamfanin ya saba doka domin ba a cika sharuɗa ba da kwangilan gwamnati ba. Ga wani ɗan Kwankwasiya ya yi martani game da bidiyon Ɗan Bello.
Shi kuma wannan magani, idan har an siyo shi, to a fito da shi a nuna mana magani. Ko kuma masu sauraro, me kuke gani ake ƙoƙarin yi da waɗannan kuɗaɗen magani? Ku rubuta mu a comment section.
Dukkan wajja ce, duk waɗarin ce. Haka yau na ji ana ta faɗa, ai da APC ɗin da NPP ɗin dukkan wajja ce, saboda ɗan Bello ya fito ya yi bidiyo ya kawo abubuwan da suka faru a gwamnatin APC na irin sata da wawure dukiyar talakawa da aka yi a jihar Kano. Ai ɗan Bello Idan ba ku gane ba, yau ku tsaya ku ji waye Dan Bello. Dan Bello dakta ne, PhD ne da shi, ba irin ku ne ba. Yau Dan Bello in ya tashi yin abu, yana yin abu ne na masu ilimi, masu hankali. Masu ilimi da masu hankali su kaɗai suke gane inda Dan Bello ya dosa da bidiyonsa, ba irin ku ba. In irin ku ne ku yake ku sai kallon bidiyon Dan Bello, ba su gane me yake nufi ba. Dan Bello a wannan bidiyo da ya fito yayi tambayoyi yayi, ba wai fito a yayi cin mutunci ko fito yake wannan ba, saboda duk cikin bidiyon Dan Bello babu inda ya kawo takarda na reference. Dan Bello ya ce an sai magani daga wani kamfani. Wannan kamfanin ana zargin na Kwankwaso ne ko na wani mutanen Kwankwaso ne. Duk mu je a ci gaba a na mawaye ko ma na wane ne. Akwai wata doka da ta na cewa a sai wani abu a wajen mutum idan yana sayarwa? Babu. Kuma Dan Bello ba cewa yayi wannan kuɗin wai an sace sa ne an je an sai wasu abubuwa da su ba. Yauwa, Dan Bello tambayoyi ya ce ina inda aka kai waɗannan magungunan suke. Kuma duk wanda yake bibiyan mu ya san irin magunguna da irin aikace-aikacen da mai girma gwamna ya a cikin karkara da birane, yanda aka yi aka gyara asibitin Hasiya Bayero, aka gyara asibitin Murtala, aka gyara asibitin Nuhu Bamalli, aka gyara asibitin Bela. Kowa ya sani yadda ake ba da magunguna kyauta, ake zuwa cikin ƙauyuka ake ba wa mutane magunguna, ana duba su da likitoci da likitoci. Ai abin da za a fito a faɗa kenan. Kuma mu gashi nan muna faɗa. Da yawa daga cikin ma matsalolin, zan iya cewa matsalolin mu ne mu ƴan Kwankwasiya, ko in ce matsalolin waɗanda suke da mukami a cikin Kwankwasiya ne su suka ja duk waɗannan abubuwan suke faruwa, domin an ba su mukami, sun nemi waje sun jangaɓe, suna karɓar albashi, amma ba sa iya kare gwamnati, ba sa iya fito da wani abu da gwamnati ta zo ta yi. Mu ɗin idan mun zo mun yi, haushi suke ji, su zo su yi liking ko su share, sa a ganin za mu tafi viral. Wannan abin suke jin haushi. Su in sun zo sun kafe kyamara, babu wanda zai iya kallon su a matsayin wani abu. A haka gani suke, kuma bakin ciki muke musu da abin da suka samu a cikin wannan gwamnati, wanda mu babu ruwanmu da abin da ka samu. Da rigan mu ka gan mu, kuma ba mu daina saka wannan riga ba har yanzu.
To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.